ذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. الحمد لله. ‘Yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, barkanmu da kasancewa a wannan makaranta mai albarka, wato ATAP Abubakar Tatari Ali Polytechnic, haka ne sunan ko? Alhamdulillah, na zo na tarar da manya-manyan malamai wanda Allah ya min arziki da sauraron jawabin waɗansu daga cikinsu, wasu kuma ban samu jawabansu ba, amma na tarar da su a gurin. Na tarar da Khalifa a Sheikh Muhammadu Kabir, a Sheikh Aliyu Zafi, Allah ya ƙara masa lafiya, ya idar da jawabinsa. Sannan sai kuma ga Sheikh Hassan ibn Maulana a Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu wa albasahu Allah sawbal afiyati, Allah ya ƙara wa shehi lafiya. Na tarar da shi kuma na saurari jawabansa daga farko har ƙarshe, wanda ya yi mana jawabai wanda dukkan batijjani yana buƙatar ya saurari abin da aka faɗa da buɗaɗɗen zuciya. Bayan wannan na zo kuma Shehu Burhanuddin ya shigo wannan guri, Burhanuddin Rabbani, Hujjatul Islami wal Muslimin, akarmakallah, Allah ya ƙara lafiya, da sauran malaman da ake sa ran za su zo insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, abin da ya burge ni, lokacin da aka kai min katin gayya, sai aka ce min gashi za a yi maulidi a ATAP. Tambayar da na fara yi, na ce, a dama Rabiul Awwal din har ya shiga ne ba mu sani ba? Sai aka ce ai tukunna ba a ma shiga Rabiul Awwal ba. Na ce to lallai mutanenmu, alhamdulillah, mu gode wa Allah, alaƙanmu da manzon Allah kullun ƙara ƙarfi take yi. Da muna yin maulidi a shekara, idan an ce Rabiul Awwal ya zo za a taru a yi maulidi. Karnukan makiya manzo Allah suna haushi ko da yaushe cewan ya za a yi a dinga maulidi a shekara, a yi kaza, kowa ya cika wandansa ya dangala wanda, ya cika gemunsa ya dangala wandansa, ya zo yana ta haushi so ɗaya a shekara, ba sa son miyo annabi maulidi, hankalinsu na tashi. To yaya kuma yanzu kafin Rabiul Awwal ma ya zo malam maulidi ya yi indilaki irin haka? To kaga ashe suna da babban aiki. Inda suna faɗa da Rabiul Awwal, to yanzu ga maulidi kafin Rabiul Awwal. Makiya manzo Allah suna da babban aiki a gaban su. Sannan abu na biyu da ya burge ni shine yanda nake ganin ana samun munafasa tsakanin waɗannan makarantun. Yau in mun yi a nan State Poly, wata rana sai mu ji an ce za a yi a Federal Poly, wata rana mu ji an ce za a yi a ATBU, sai ya gama yanda ake gasan kowa ya gwada sansa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abun yana mun daɗi. Sai ya tuna mun da faɗin wani mawaki, ya ce: "Inna linnasi kulla amin idain wala na fika kulla yawmin idu." Ya Rasulullahi, mutane suna da idi biyu a shekara, muna da idin babban sallah da idin karaman sallah, amma idin mu akan Annabi kullun ne. Rabiul Awwal ranan idin manzo Allah ne, Ramadan ranan maulidi ne, Sha'aban ranan maulidi ne, Shawwal, kai duk watan duniya da ka sani idin manzo Allah muke yi a cikin sa. Wannan ba ƙaramin babban abin alfahari ba ne. Kuma kar ka ji tsoro, a Sheikh Isa Bainuni yana da wasu baituka, ya ce in dai akan san Annabi ne, ya ce: "Him bil habibi Muhammadin wa zawihi, innal huyama bi hubbihim yurdihi." Yace ka shaukanta, ka sa zuciyarka ta dinga famfo da san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda da san iyalan gidan manzon Allah da san manzon Allah, wannan abun yana gamsar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace in mata jismuka, ko da kaga a zahiri ka mutu, kar ka damu, fal hawa yuhyihi, soyayyar manzo Allah zai raya jikinka, zaka zamanto matacce ne kai amma rayayye ne saboda san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin me? Jasadun tamakkana hubbu Ahmad fihi, duk jikin da san manzo Allah ya ratsa shi, tallahi innal arda la tublihi, na rantse maka da Allah ƙasa ba ta cin jikin masoyin Annabi. Sai ayi ilhaƙin ka yanda manzo Allah ya ce inna Allah harrama alal ardi an takula ajsadal anbiya'i, Allah ya haramta wa ƙasa ta ci jikin annabawa. To jikin masoya annabawa ma, albarkan soyayyarka ga Annabi, sai Allah ya hana ƙasa ya ci jikinka.
Da haka zaka ga wannan munafasa da ake samu, Allah ya ƙara mana san annabi. Maulan Mushehu radiyallahu ta'ala anhu yana cewa fa hubbu rasulillahi ghunmun wa rahatun, san manzon Allah shine babban ganima, shine kwanciyar hankali, wa hisnun shine babban kariya, arahu lil muhibbi masira, wanda nake ganin shine matafiyar da tafi dacewa ga kowane masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan ya ce fa hubbu rasulillahi zainun wa mafkharun, san manzan Allah ado ne, san manzan Allah abin alfahari ne, wa amnun san manzan Allah aminci ne, wa imanun imani ne, wa babul masalihi san manzan Allah shine ƙofar duk maslaha. Duk abin da kake nema Allah ya maka, ka biyo ta kan annabi. Kuɗi kake so, ka biyo ta kan annabi. Arziki kake so, ka biyo ta kan annabi. Lafiya kake so, ka biyo ta kan annabi. Imani kake so, ka biyo ta kan annabi. Wa anta babullahi ayyumri'in atahu min ghayrika la yadkhul. Annabi kai kadai ne kofan Allah. Duk wanda ya haura fadan Allah ba da annabi ba, ranan sunan ka barawo, mala'iku za su maka dukan tsiya kuma su koro ka. Ba inda za ka je. Ba a zuwa gurin Allah ba annabi. Sai yasa muke ta faɗa a riƙe manzo Allah, a riƙe annabi. Ba da wasa ake yi ba. Gatan da kuka ga hatta ɗan jin daɗin da ake yi a wannan ƙasan, ba ana ta kukan yunwa ana ta kaza ba, da ɗan jin daɗin da ake da zaman lafiyan, wallahi albarkacin ku ne masoya annabi. Wallahi albarkacin ku ne, albarkacin ku ne wallahi. Dan haka ku riƙe manzo Allah, shine babul amni, annabi ne kofan aminci sallallahu alaihi wasallama. Sai da Sheikh Yusuf Nabahani yana da wasu baituka da yake faɗa a cikin sallu alaihi dai da muke karantawa, wanda yake sallu alaihi wa sallimu taslima. Yana faɗa ya ce huwa safwatur rahmani khiratu khalqihi fi ulwihi fi suflihi fi ufqihi. Manzo Allah shine safwatur rahmani, tatacce daga cikin bayin Allah, zaɓaɓɓe daga cikin bayin Allah, khiratu khalqihi, duk halittun Allah ba irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fi ulwihi fi suflihi fi ufqihi, a sama da ƙasa duka ba irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fi ardihi fi gharbihi fi sharqihi, a ƙasa ba irin annabi, a sama ba irin annabi, gabar yamma kudu arewa ba irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce maka azimu juhdaka lan takuna maluma. Ka girmama annabi iya girmamawa, ba za ka zamanto abin zargi ba. Kar ka ji tsoro ana ce maka wallahi za ka girmama annabi, kuna kai annabi sallallahu alaihi wasallam matsayin Allah, matsayi. Tambaye shi, ka ce annabi Allah ne? Ka ce annabi dan Allah? To kar ka ji tsoron gaya wa annabi komai. Abu biyun nan kai istisna'in su. Annabi ba Allah ba ne, annabi ba dan Allah ba ne, saboda Allah lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. To in baka gaya wa annabi wannan ba, duk girma ka gaya wa annabi. An mutum ya gaya maka, ka ce to ai ban ma kai annabi matsayin da ya kamata ba, ballantana ka dawo da ni baya. Ku girmama annabi, ku so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa hasadas sama'ul arda munzu wuladati, tun lokacin da aka haifi annabi sama take yi wa ƙasa bakin ciki. Saboda me? Me yasa ƙasa za ta ɗauki manzon Allah, sama kuma ta zauna ba annabi Muhammadu? Asafan alayhi fa ukrimat bi wafadati, sama ta shiga cikin damuwa, yau ga ƙasa ta ɗauki nan nauyin bawan da duk cikin bayin Allah babu irinsa. Sama sai hasada ya kama sama. Fa ukrimat bi wafadati, sai aka ce to ke ma bari a karrama ki. Aka ce wa manzo Allah to subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Aka ce sama ke ma yau kin yi babban bako ga annabi Muhammad. To shikenan, bayan manzo Allah ya je ya ga Allah, ya ziyarci sama, sun ga ya ga annabawa da mala'iku, fata sawata ba'da surabi sa'adati, da sama da ƙasa sai suka zamanto daidai. Ƙasa da tana daga kai, in sama ta ce a ciki na mala'iku suke, a ciki na albaitul ma'mur yake, a ciki na allahul mahfuz yake, ƙasa sai ta yi ta haka tana sunkuyar da kai. Ran da aka haifi manzo Allah, ƙasa sai ta daga kai ta ce fiya rasulullah, ta ce ni kuma a ciki na annabi yake, ke ina naki? Sama sai ta sunkuyar da kai. To sai da aka rarrashi sama aka yi Isra'i da manzan Allah, manzan Allah ya yi Isra'i, ya ga Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga Allah. Wai an ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah da idan sa, inji Shehu Ibrahim ko ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin fa qawlun ko fa kullun siwa hadha wara'a wara'i. Shehu radiyallahu anhu A wannan malamin wallahi annabi ya ga Allah da idan sa. Wannan ya ce a bai ga Allah ba. Shehu Ibrahim ya ce ya ga Allah da idansa shi Annabi Muhammadu. Duk wani zancen cewan annabi bai ga Allah ba, wara'a wara'i, yana bayan yan faiza. Mu yan faiza, wannan maganar tana bayan mu, in ji Shehu radiyallahu ta'ala anhu. To yan uwa, wai yanda wannan yake faɗa ne, ku nemi albarka annabi, ku so annabi. Yanda wannan Ahmad Shauƙi yake da wasu baituka, yake cewa: "Li fi madihika ya rasulu ara'isun tayyamna fika fashaqahunna jala'u." Yace manzo Allah, ga wasu amaran baituka, wasu amare ne na baituka na yi maka, wanda ya rasulullahi wannan baituka suna begenka, suna kwaɗayinka, suna son ka zama angonsu. Sai ya ce: "Amma hunnal hisanu fa in qabilta takarruman." Ga su kyawawa ne waɗannan amaran baitukan, suna da kyau, amma in ya rasulullahi ka amintar da ni ka karɓe su, to fa muhuruhunna shafa'atun hasana'u. Sadakin waɗannan baitukan shine cetonka ya rasulullahi. To yanda muka taru muna son annabi, Allah ya sa annabi ya cece mu. A yan uwa, kun san yanda lamarin manzo Allah yake, ba yanda zaka yi ka ce an tsaya dan annabi ka kama wani maudu'i ba ka dan tabo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka jika kishin ruwanka da shi ba. Amma maudu'in da suka bani muhimmi, sun ce za a yi magana akan abin da ya shafi muhimmancin lokaci. To cikin minti 5, a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah makaranta ne, wanda a cikin makarantar nan wato ya zamanto shi ne manzo Allah duk wani profesa ko wani dakta ko wani mai MA ko wani mai digiri ko wani mai diploma ko ɗan secondary ko ɗan primary, gaba ɗayan waɗannan dukkan su in kaɗa su ɗalibai ne a makarantar manzo Allah. To yana ɗaya daga cikin abin da manzo Allah ya zo ya koya mana, sai ya sa bambancin mu, ku ji nan da kyau, bambancin mu da waɗanda ba masoya annabi ba amma suna da awon musulunci, bambancin yan faiza da waɗanda ba yan faiza ba waɗanda suna da awon musulunci, bambancin shine mu muna ɗaukan manzon Allah, ko motsi manzon Allah yayi, muna ɗaukan motsin manzon Allah makaranta ne. Wani in ya zo ya kalli manzon Allah, ai manzo Allah mutum ne iri na, dalili ga annabi yana cin abinci yanda nake ci, ga annabi yana sha yanda nake sha, ga annabi yana zakkewa iyali yanda nake zakkewa iyali, ga annabi yana shiga bayan gida yanda nake shiga. In ka kalli annabi a haka, mu a mukamin dan faiza za a iya cewa kayi ridda, a kayi ridda malam. Ba haka ake son ka kalli annabi ba. Ana son ka kalli manzon Allah, ba wai ka kalli annabi ya ci abinci dan ka ci abinci sai ka ce kun zama ɗaya ba. A ana son ka kalli annabi ya ci abinci, to na ga ya ci, daga nan zan koyi ya ake cin abinci. Karatun kenan. Na ga manzo Allah ya shiga bayin gida, to ni ma zan shiga bayan gida. Kar ka ce kun zama ɗaya da annabi, sai ka ce to tunda ya shiga bayan gida, ni ma bari in koyi shiga bayan gida daga shiga bayan gidan annabi. In ka ga annabi ya zakka wa iyalinsa, to sai ka ce manzo Allah ya zakke wa iyalinsa, bari in koyi yanda ake zakke wa iyali daga yanda annabi yayi. Idan ka kalli annabi ta wannan manzurin, shine ka kuɓuta. Ko aya kake karantawa ka zo faɗin walan ma qama Abdullahi, ka kira annabi Abdullahi, sai ka ji a ranka a ai annabi bawan Allah ne, ba kowa ba ne. Da kai da John baku da bambanci a musulunci, baku da bambanci. Sai ka kalli annabi Abdullahi, shi cika ne, ubudiyya a wajen manzo Allah cika ne, ubudiyya a gurin annabi cika ne. Sai sa zaka ji malaman mu suna faɗa: "Ana abdul li sayyidil anbiya'i wa wala'i lahul qadim wala'i." Ana abdul li sayyidil anbiya'i, ni bawan annabi Muhammadu ne. Dududu da gemun ka ka ce mu bawan Allah, ƙarya kake, mu bayin annabi ne. Ai muna nufin ba a karan wani a ce ga kadan bawa, a kalli wani a ce ga bawan wane ne, bawan wane, ana nufin shi ya halicce shi. Akwai bawa da ma'anan mahalicci, na'am, mu bayin Allah ne a irin wannan siga. Amma akwai bayi da ma'anan suna da shugaba a saman su. Duk mu bayin annabi ne, har kai mai musun kai ma bawan annabi ne. Ka yadda ko baka yadda ba ga yake rashin yaddanka ba zai sa Allah ya canza ba. In ka yadda baka ƙara wa annabi daraja ba. Haka annabi yake. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam komai nashi in ka cira, manzo Allah ya yi mana magana a cikin hadisin sa. Manzo Allah, musamman a wannan zamani da muke ciki, yan uwa ku fahimta, mun shiga zamanin da an ƙwace lokaci daga hannunmu ba tare da mun sani ba. Turawa sun yi amfani da waɗannan abubuwan da suka ƙirƙira mana na social media.
Musamman yanzu kowa zaka ga ya zamanto waya ɗin nan ya kama shi. Ko tashi kai daga bacci, kafin ka yi alola sai ka duba status, sai ka duba WhatsApp, sai ka duba Facebook, sai ka duba TikTok. Lokaci ya riga an ƙwace maka lokaci. Hikiman wannan lokacin kuma an sa baka da lokacin ma da za ka yi tunanin abin da zai amfane ka. Ina karanta wani kissa, na karanta ta a intanet nake gani, wata mata a Isra'ila ta zo suna tafe da ɗanta a airport. Kawai sai wani yaro ya zo da shi da iyayensa, yaron akwai waya a hannunsa. Ɗan matan sai je yana leƙa wayan hannun yaron. Da ta zo ta ga ɗanta yana kallon waya, wallahi da sai da suka yi shari'a da uban wannan yaro mai waya a hannun, ta ce dan me yasa za a sa ɗanta bai kai shekarun da zai fara kallon waya bai fara kallon waya? Saboda suna da timing, sun tsara lokaci. Ko irin fim da za ku dinga kallo yanzu, ku lura da kyau, ku lura da kyau. Kun taba ganin kaje kana kallon wani fim ɗin Turawa, irin yadda samari da 'yan mata yanzu suke yi, sai ka ga a TikTok an sa wannan mai ido uku, mai sunanta, iPhone, an sa ta, sai ka ga an yi haka, ga fa fiskan, amma sai a tara fiskan ana haka, ana son ka ga ido uku, ma'ana na mallaki iPhone. An fahimta? To su a fim, ka lura Turawa, ka taba ganin wani bature ya daga iPhone yana haka, yana maka rigima da ita, yana ya fahimci lokacinsa yana da tsada. Kai ne aka ƙwace lokacinka, don haka baka da lokacin da za ka yi tunanin ka kera mota ko ka kera mashin ko ka kera wani abu. Lokacinka duka an ɗauke. Sannan kuma aka kawo shaidanu waɗanda suka zo suka ƙwace asalin lokacin musulmi a lokacinsa. Duk wannan bala'in da muke ciki, an zagi bayan Allah, an kafurta waliyan Allah. Zikiri da aka ce mutane su riƙe calbi su dinga la ilaha illallah, la ilaha, kuna fara yi wani innal hamdalillah bid'a. Ya ƙwace muku lokacin, bai barka kayi la ilaha illallah a lokacin da ku lura marasa wanda ba sa yin la ilaha illallah ranan Juma'a ko lokacin da kuke wazifa kuna la ilaha illallah, ka kimanta lokacin, ka kalle su. Shi kuma a can kila ko ana hiran Arsenal ko Manchester ko ana hiran ƙwarai. Haka ne, za ga sun ƙwace lokacin. A cikin addinin miyagu makiya Annabi sun ƙwace lokacin ku, Turawa daga sama sun ƙwace lokacin musulmi. To wannan hatsarin da musulmi yake ciki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hadisi, hadisin al-Imam al-Bukhari, hadisin Sayyidina Abdullah bin Abbas, manzo Allah ya ce ni'matani maghbunun fihi ma kasirun minan nas. Annabi ya ce akwai ni'imomi guda biyu wanda mafi yawan mutane sun yi sakaci da su, waɗannan ni'imomin sun shige musu. Zunzurutun ni'imar ta matse ka har kana ganin ni'imar ma ba komai ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'imar farko as-sihhatu, lafiya. Yau kana da lafiya, sai ka dinga jin lafiyan nan kaman wani garanti aka baka zaka dawwama a cikin ta. Sai ka mance ka ƙi bin Allah a cikin da lafiyanka, ka ƙi wa Allah biyayya da lafiyanka. Manzo Allah ya ce ni'ima na biyu shine alfarag, lokaci, samun lokaci. Yanda mutum yana zaune kawai wani lokaci sai ka ga hatta karatu da kuke yi, zaka ɗauko ana so a je a ɗan yi bita ko a yi kaza, barin jira dai sai an jima, sai ka kwanta kana ta latsa waya, sai ka yi awa 3 kana zaune, wanda in an tambaye ka inda bitan karatun ka kai a awa 3 nan, da zaka ga abin da zaka tara. To ana son mumini ya zamanto mai amfani da lokaci. Wannan shine hikimar da kuka ga shehunanmu, musamman ɗariƙar Shehu Tijjani, ta cike maka lokutanka da yawan yin lazumi da wazifa. Kana tashi da asuba ka yi sallah, kar ka ce iya wannan, sai a ce zauna a yanda kake ka yi lazumi. Bayan ka yi, to ka ɗan je ka nemi abin da za ka samu a kasuwa, ko in kai ɗan makaranta ne ka tafi ka je ka yi karatu. Bayan ka yi la'asar kana dawowa, ba za a barka ba. Ɗariƙa sai ta ce ɗau calbi, ka yi istighfari, ka yi salatin Annabi, ka yi la ilaha illallah. Bayan ka dawo bayan magariba ma sai a ce ka zauna ka yi wazifa, ka yi istighfari 30, ka yi salati 50, ka yi la ilaha illallah 100, ka yi salatin manzo Allah 12. Bayan ka yi isha'i, ka abu, ka yi sallan isha'i, ka yi kaza da daddare, Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ce duk wanda yake ya san muridi na ne, ba ka iya tashi alal aqall ka yi raka'a biyu, ya ce ka arje min carbi na. Wajibi ne dare a nan ne ake gane mazaje, ba da rana ba kawai, ba da rana ba. Mazaje ana fahimtar su ne da daddare. Amma misali ka wanke 10, ka tsoma 5, ka ƙara wanke 10, tun da ka kwanta bayan ƙarfe 10 dare kana ta munshari, sai can kuma ka tashi, ai bai yi ba, ba kai amfani da lokaci ba.
Manzo Allah ya ƙara faɗa a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce igtanim khamsan qabla khamsin. Duk wani mutum ya ji nan, annabi ya ce ka ribanci abu biyar kafin abu biyar. Abu na farko, manzo Allah ya ce hayataka qabla mautika, ka ribanci rayuwarka kafin ka mutu. Tunda dai mutuwan nan gaskiya ne, ka san za a yi ta, ko muna so ko ba ma so sai an tafi. To me za ka yi? Ka ribanci lokacinka, ka ribanci wannan rayuwar kafin ka mutu, in ji manzo Allah. Ka tabbatar kowa ya zamanto yana da hadafi. Wallahi barin ga muku wata magana, abin da yake ana maganin ya faka tura wannan da kuke gani, wallahi suna da tsarin rayuwa daga nan na shekara 500. In an ce suna da shi, kai musu. Sun tsara da 'ya'yansu da 'ya'yan 'ya'yansu da jikokin jikokinsu, in sun zo me za su tarar? Sai dai in Allah ya karya plan din nasu, to wannan wani abu ne daban. Amma suna amfani da lokaci. Idan ka tashi da safe, ka yi wa kanka jadawali: me zan yi yau, me na yi? Sannan bayan ka yi wa kanka jadawali, in ka yi wannan abun da daddare kafin ka kwanta, ka yi wa kanka hisabi: a abin da na yi wa kaina jadawali yau, da me da me da me da me na samu? Wanda na ga na kasu, gobe sai in yi ƙoƙari in cika. Amma lokaci yana da matukan muhimmanci. Masu magana suna cewa alwaqtu kasaifi fa in lam taqtahu yaqtak. Shi wato lokaci kaman takobi ne, ko ka sare shi ko ka kuma shi ya sare ka. Sai yasa yanzu wannan taron da muka yi, lokutan da muka yi anan, in alkhairi ne, wanda ma alkhairi ne, insha Allah muna sa Allah ya ba mu ladan. Idan ka kaddara anan hiran ƙwallo muke yi, bayan mun fita daga taron nan akwai wanda zai ce, "Kai, ni da ma ban zauna ba, barin dawo da lokaci baya." Ya tafi kenan, ya kure maka. To shine manzo Allah ya ce ka ribanci wannan. Wasi hataka qabla saqamik, ka ribanci lafiyarka kafin rashin lafiyanka. Ka ribanci lafiya. Yanzu Allah ya baka lafiya, tambayi kanka me kake yi da wannan lafiyar da Allah ya baka. Ki tambayi kanki me kike yi da lafiyar da Allah ya baki yanzu, saboda yau in kina da lafiya, gobe zai iya zama baki da lafiya. Manzo Allah ya ce wa faragaka qabla shugulik, ka ribanci lokacin da kake free kafin lokacin da ya zama na ayyuka sun maka yawa. Kila kai saurayi ne yanzu, kana sha'awar zaka yi aure, ko kina sha'awar zaki yi aure, za ku tara 'ya'ya, za ku yi kaza. To ka yi abin da zai amfane ka yanzu domin rayuwar gaba ta yi maka kyau, ta yi maka kyau. Sai ka yi tanadi mai kyau, ka gyara rayuwanka yadda musulunci ya tsara maka kafin lokacin da nauyi zai zo ya maka yawa ka kasa yin wani abu. Sannan wa shababaka qabla harami, ka ribanci ƙuruciyarka, samartakarka kafin lokacin tsufanka. Wa ginaka qabla faqri, kana da arziki yanzu, yi ƙoƙari ka ribanci arzikinka kafin talauci ya zo maka. Sai yasa za ku ga a cikin Alqur'ani, abinda zan rufe da shi, ayoyi da dama Allah yana amfani da lokaci. Shi dan adam, sai yasa manzo Allah yake faɗa wani hadisi ya ce la tasubbu dara li anna ad-dahra huwa Allah. Manzo Allah ya ce kar ku zagi zamani, zamani shine Allah. To komai da Allah zai maka, Allah yana yi maka cikin lokaci ne irin naka. Allah ya tsara ka a cikin wani frame na time. To wannan frame na time din, kai ƙoƙari kai abin da zai amfane ka. Alqur'ani in ka duba zaka ga komai Allah zaka ga yana rantsuwa da lokuta. Misali, faɗin Allah da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa ay yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa minal layli, da daddare, fatahajjad, ka tashi kai ta tahajjudi kana sallah. Kaga Allah sai ya keɓance lokacin dare dan ya gwada maka muhimmancin sa. A wani guri kuma zaka ji Allah tabaraka wa ta'ala yana sifanta mu'minai, kanu qalilan minal layli ma yahja'un wa bil ashari yastaghfirun. Kanu qalilan minal layli, da daddare zaka ga kaɗan suke yin bacci, baccin su da daddare kaɗan ne. Tare ba da can Allah ya ce waja'alna layla libasa, dare an yi shi don hutu ne. Nahara kuma waja'alna nahara ma'asha, amma kuma kanu qalilan minal layli ma yahja'un. Dan haka duk wanda yake son ya kama wani abu da yake so ya kama daga fada Allah, abinda zaka kama lokacin kama duk abin da kake so ka kama da daddare ne. Musamman kana da carbi, kana da almajirin Shehu Tijjani, kana almajirin Shehu Tijjani, a wannan lokacin da ake ciki lokacin riƙe carbi ne. Da ku Allah zai yaye wa al'umma damuwa. Ku riƙe carbi, ku yi ta istighfari, ku yi ta salatin annabi, ku yi ta la ilaha illallah. Musamman ku dinga karanta salati maganin mayu, Salatul Fati. Ba mai kinta sai mai. Dan haka ku yi ta yi, ku yi ta Salatul Fati. Duk sirri yana cikin Salatul Fati, ku yi ta yi. Wallahi ina gaya muku maganar da ka san akwai maganar da idan ka faɗa, misali akwai abin da imani ne za ka yi ka faɗa.
Allah ya ce ko manzo Allah ya ce ko wani bawan Allah ya ce, ka yi imani. Akwai kuma abin da in ka gwada bayan imaninka, ka san wanda ya gwada ai ya sha bamban da wanda bai gwada ba ko? Ba mushkilar da zaka dumfare ta da Salatul Fati duk ƙarfin katangan baka rusa ta ba wallahi. Wallahi ku riƙe, ku yi ta yin istighfari, ku yi ta yin Salatul Fati, ku yi ta yi, ka ja, ka ja, ka ja, ka ja kaman ba gobe. Lokaci ka ware, zaka sha mamaki. A minti ɗaya zaka ji Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa duka yana maka rantsuwa, har lokuta Allah yana rantsuwa da su. Wadduha wal laili iza saja wal asr wal fajr wa layalin ashr wal laili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wal laili idza as'as was subhi idza tanaffas wal laili idza adbar was subhi idza asfar. Duka waɗannan zaka ga lokuta ne Allah yake maka rantsuwa da su dan ya gwada maka muhimmancin lokaci. To ana son ya zamanto lokacinmu yana da amfani. Abinda ka zo yi, musamman wanda ɗalibai da suke nan, an samu ku lokutan da za ku yi baya wuce shekara 3 ko shekara 4. To a daure, a daure a samu wannan lokutan ai abin da zai amfani mutum. Ka sani Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dora maka mas'uliyya a kanka, ko da kana ganin baka da kowa, baka da aure, amma kana da mas'uliyyan ka zamanto mutum nagari. Domin in ka zamanto mutum nagari, lokacin da ka yi ƙoƙarin transforming ɗin environment ɗinka, a lokacin shi ma environment yake ƙoƙarin transforming ɗinka. To kai kake gyara environment. Da haka kowa ya zamanto mutum nagari a haddin zatinsa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu. Abinda duk kuke tsoro a cikin harkan karatun ku, Allah ya kawar muku da shi. Abinda duk kuke buƙata na sakamako mai kyau, Allah ya baku. Albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Afwa.
Allah. La ilaha Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Allah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Haka kadari miqdar lazim. Alhamdulillah, cikin ƙaramin lokaci Malamin Sheikh Abdul Fatih Hassana Tijjani ya gabatar da abubuwa masu faɗi da yawa. Allah saka masa da alkhairi. Ya Maulaya, muna neman alfarmar Sheikh Imam Hassan Cisse zai raba ta ainihin certificate a daidai wannan lokaci. Sannan kuma shi kansa Sheikh Abdul Fatih Hassana Tijjani, insha Allah muna so daga ƙarshe akwai sabon esco da zai haɗa su gaba ɗaya mana addu'a gaba ɗaya. Insha Allah muna neman Muqaddam na wannan tafiya insha Allah Sheikh Sa'a Sayyid Salahuddin Imam Hassan. Sayyid Salahuddin Imam Hassan, wannan shine muqaddam. Allah saka da alkhairi. Insha Allah na biyu muna neman Nasir Abdullahi Shu'aibu, shi ma ya matso kusa. Da Allah wanda ya san zai karɓi certificate ya tsaya ready. A Vice muqaddam kenan insha Allah. Sai muna neman Sayyida Shamsiya Aminu Garba, wadda ita ce Amira. A Amira bata nan sakamakon tana fama da rashin lafiya. Za mu sa ta cikin addu'a. Muna neman Sayyida Hauwa Ahmad. Mece ce ma?
خير الناس من خير أمة.
Bayan haka muna neman Sayyid Abdullahi Uzairu, sakatare na wannan tafiya bayan Samira.
خير مولانا دعوت معلما فصرت.
Insha Allah muna neman Sayyid Nasir Rabiu, Nasir Rabiu, Vice Secretary General.
إلهي شفيعا.
Za mu tsallaka na gaba, muna neman Adama Abdullahi, Treasurer. Adama Abdullahi, Treasurer.
والحمد
Muna neman Zakiru Abubakar Toro, Financial Secretary. Zakiru Abubakar Toro, Financial Secretary.
على
Ya tafi wajen.
لذلك يا
Insha Allah muna neman Ahmad Sani Muhammad, Organizing Secretary. Ahmad Sani Muhammad, Organizing Secretary. Bayan shi muna neman Ibrahim Shaba Isa, Auditor General. Ibrahim Shaba Isa sai ya matso da sauri. Na'am, sai da Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi. Insha Allah za mu nema alfarmar Sheikh Abdul Fatah Sani Tijani, zai zo ya gabatar da certificate, sannan kuma muna roƙon alfarmarsa, akwai sabbin escorts bayan Sheikh Burhanuddin ya sauka, zai musu addu'a insha Allah.
لأوفى وأرحم.
Muna neman Mudassir Dahiru Hassan, Mudassir Dahiru Hassan, wadda shine speaker na wannan tafiya. A bayan shi muna neman Suleiman Abdulaziz Fiyarotu, Suleiman Abdulaziz Fiyarotu. Bayan shi muna neman Abubakar Kabiru Fiyarotu 3, Fiyaro 3, Abubakar Kabiru Abdulaziz. Na'am, muna neman Abubakar Kabiru. Bayan shi muna neman Ummi Sulaim Abdullahi Abubakar. Ummi Sulaim ko Ummi Salma Abdullahi Abubakar. Ɗaya.
فجاءهم تعالى لم يضل عنه.
Insha Allah bayan ita muna neman Musa Aliyu Aminu. Musa Aliyu Aminu Zawiya. Musa Aminu Aliyu Zawiya. Bismillah.
خديمه.
Sauri. Come forward, please. Shi kenan ko? Akwai saura nawa? Saura ɗaya? Na'am, muka Allah saka da alkhairi. Insha Allah muna ƙara, na'am, muna roƙon alfarma kuma. Na'am, to insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, abin da yake a gaba ajanda insha Allah gabatar da malaminmu Sheikh Burhanuddin Sheikh Malam Goje insha Allah cikin ƙaramin lokuta shi ma zai zo ya gabatar da nasa. Sannan kuma a ƙarshe in ya gabatar akwai certificate da zai sake.